Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shahararren tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan namu na Ina Kwananku, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya bamu ini lafiya, ya kuma sada mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan rana. Akasinsa muna roƙon Allah Ubangiji ya musanya mana ya zama alkhairi. Idan ba ku manta ba, shirin Ina Kwananku shiri ne da zai riƙa kawo muku muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci shirin zai keta hazo domin jiyo muku batutuwa na ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi da ke duka gabaki ɗaya a sassan duniya. Har kullum sunana Zainab Idris, zan kasance da ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai abokin aiki na ɗan jarida, wato Malam Al'amin Ciroma. Malam Al'amin, ina kwanan mu?
Alhamdulillah, jama'a ina kwanan ku.
To Malam Al'amin, a yau shirin namu na wannan rana za mu zanta ne da wani batutuwa da ya shafe mu nan duka mu a nan ƙasar mu da kuma kai har ma da ƙetare. Wanda duk inda ka zauna, majalisar mai shayi ne, gidan biki ne, ina ne, duk wannan zance shi ake yi. Wannan zance ko ba wai komai ba ne illa jam'iyyar APC mai mulki ta zauna ta amince da rabe-raben mukamai da ta yi wanda za su jagorance mu a majalisar dattawa da kuma wakilai. A inda ta amince da Sanata Godwin Akpabio a matsayin wanda zai zama shugaban majalisar dattawa ta shiyar kudu maso kudu, wato Abia State kenan ko? To, a inda kuma suka ce mataimakin shi zai fito ne daga arewa maso yamma, wato Sanata Barau Jibrin na jihar Kano. To, Malam Al'amin, a majalisar wakilai kuma sun amince da Dr. Abbas Tajuddin a matsayin shugaba, sai a inda kuma suka ce wannan Bin Kalu shine mataimakin shi. To duka dai kaga an rarraba mukaman ne tsakanin Akwa Ibom, Kano, Kaduna da Abia State. To a matsayinka, wani duba kake yi, wani hasashe ne kake yi ga wannan majalisa ta 10? Masu kallo, kafin shirin namu ya kankama, ga wannan saƙon.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International a shirye take wajen karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma, musamman ta ɓangaren cin zarafin mata, fyaɗe, matsalar luwaɗi da dai sauransu. A koda yaushe ƙofar mu a buɗe take wajen karɓar kokenku domin sanin hanyar da za a magance ta a bisa tsarin shari'a.
Barkanmu da dawowa. To Malam Aminu, ka dai ji batun da yake ta yawo a gaba a cikin al'umma daga nan gida ma har zuwa ƙetare. Wani irin hasashe za ka kake yi a wannan rabe-raben da aka yi na majalisar nan na 10 da za mu shiga? Tun dai na tara ta riga ta yi shiga.
To gaskiya, Malama Zainab, idan aka kalli abubuwan da ke tafiya, babu shakka a wannan makon dai babu labarin da ya fi yawo fiye da wannan abin da kwamiti na jam'iyyar APC ya fitar akan ga rabe-raben mukamai da za a yi a majalisun ƙasa da majalisar dattawa da ta wakilai. To, a saninmu ne shi ne ita majalisar ƙasa kusan ita ce ruhin a mulkin dimokuraɗiyya. In muka duba za mu ga majalisun ne suke tsayawa kai da fata su kare muradun dimokuraɗiyya. To ta yanda za su wakilci al'umma daga kowane lungu da sako na ƙasa, aikinta kenan da sauran wasu ayyuka. To sai mu ɗan kafin mu yi maganan me zai iya faruwa a wannan majalisa ta 10, bari mu ɗan yi sassarfa mu koma baya kaɗan mu duba mu gani.
Wannan haka yake.
Daga majalisa ta ɗaya a 1999, 1999, har zuwa shekarar 2007, in muka duba za mu ga kusan yanki ɗaya ne a Najeriya ya mamaye wannan majalisa ta dattawa. Za mu ga cewa Senator Evans Iwerem Shi ne kusan shugaban majalisar dattawa ta farko a 1999. Sannan bayan shi Senator Chuba Okadigbo shi ma ya zo ya hau. Bayan Okadigbo ya tafi, aka kawo Senator Anyim Pius Anyim, shi ma ya hau. Daga shi sai kuma Adolphus Wabara. To duka waɗannan da aka lissafa guda huɗu a yanki ɗaya suka fito.
Wato duk yanki ɗaya suka fito kuma sun yi shi bi da bi, bi da bi.
Yankin kudu maso gabas na Najeriya. To kin ga wannan kenan. Na biyu, daga shekarar 2007 zuwa 2019, sai yankin arewa maso tsakiya ita ma ta samu nata wakilcin, inda aka samu David Mark da ya fito daga jihar Benue da kuma Abubakar Bukola Saraki da ya fito daga Kwara, wanda su ne suka daga yankin da ya arewa maso tsakiya kenan.
Arewa maso tsakiya.
To kin ga za mu iya cewa daga majalisa ta ɗaya har zuwa ta takwas, to kusan yankuna biyu ne a Najeriya suka mulki wannan majalisa. To inda kuma daga shekarar 2019 zuwa yanzu aka samar da shugaban majalisar daga arewa maso gabas, wato Sanata Ahmad Lawan, wanda ke kai a zuwa yanzu. To kin ga ma iya cewa wataƙil akwai wasu yankuna a Najeriya da ba su samu damar fito da shugabanni a wannan babbar majalisa ɗin ba. To duk ba wannan ba. Abin da ya kamata mu duba kuma, dama an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Wannan haka yake.
To wannan majalisa ta tara da take kai har yanzu tana kai.
Har yanzu tana
Sai zuwa ranar 11 ga watan Yuni na wannan shekarar ne za ta miƙa abin ragama ga wanda aka zaɓa.
Wanda aka zaɓa.
To sai mu koma baya kaɗan mu duba mu ga a shekaru hudun nan me majalisa ta tara ta yi.
Da aka
To abin da ta yi da wannan za mu iya bugun jikinmu da ɗanyen kara mu ce to wataƙil za su iya zama habu na habu kenan ko kuwa za su kyautata.
Shi ma mu danna waɗannan hasashe. Haka ne gaskiya.
To in muka duba majalisa ta tara, tsakani da Allah, su sun fake, kamar shi shugaban majalisar Sanata Ahmed Lawan, fakewa ya yi da cewa yana so ya kyautata alaƙa tsakanin majalisar da kuma fadar shugaban ƙasa. Wanda wannan da shi ya taho sai kuma aka samar da alwalar tasu da lam'a. Kin ga idan alwala da lam'a ta zo.
Sallah ba zai ba a sallah ba zai.
To, abin da 'yan Najeriya ba za su iya mantawa shine wannan majalisa da ta zo sai ta zama ba wai don ta kyautata alaƙa ba, sai ta koma kamar 'yar amshin shata.
Sai ta koma kawai sai yadda aka yi da ita.
Sai yadda aka juya ta. To wanda wannan ya ba masu fashin baki da masu sanin kimiyyar siyasa sai suka nuna ta nan ne su kuma mahukunta, wato daga fadar shugaban ƙasa, suka samu damar da aka riƙa ciwa Najeriya basussuka.
Ake mana riƙon sakainan kashi.
Basussuka dai.
Ake ta ciwo basussuka.
Aka yi ta ciwo basussuka babu ana ta wanda wannan ciwo basussukan bashi dama dole sai an biya.
Kawai suna gina kansu ba wani
To wa zai biya?
Haka.
To kin ga banda wannan, majalisa ta takwas, lokacin da Abubakar Bukola Saraki yake jagoranta majalisar dattawa, tsayawa ya yi kai da fata, saboda shi ko duk ɗan Najeriya ya san yana da ilimin tattalin arziki kuma ya san ya ake tafiyar da harkar kuɗi. To tsayawa ya yi ƙyam, ya ƙi yadda a samar da a riƙa ɗasawa tsakanin majalisa da kuma fadar shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa.
Eh, a lokacin wasu sun zazzage shi, wasu sun ƙalubalance shi, kaza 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 da sauransu. Amma tsayawan da ya yi, yau idan muka koma tarihi sai mu ga to ashe ya ɗan yi, ya aikata, ya samar ma Najeriya tagomashi. A lokacin ba kasafai za a fito fadar shugaban ƙasa ta zo ta rubuta cewa za ta ciwo bashi a ba ta dama ta ciwo ba.
To kafin ka ɗaura a wannan, bara na mu amsa wannan saƙon.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International a shirye take wajen karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma.
musamman ta ɓangaren cin zarafin mata, fyaɗe, matsalar luwaɗi da dai sauransu. A koda yaushe ƙofar mu a buɗe take wajen karɓan kokenku domin sanin hanyar da za a magance ta a bisa tsarin shari'a.
To jama'a, barkanmu da dawowa. To Malam Al'amin, to kana ganin cewa kamar yadda ka yi bayani a baya, kana ganin cewa wannan majalisa ta 10, tunda naɗe-naɗen nan da za a yi, kana ganin cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ko kuwa za a koma gidan jiya ne?
To, an dai ce sanin gaibu dai sai Allah.
Wannan haka yake.
To amma kuma ba zai hana mu 'yan ƙasa mu kalli jiya sannan sai mu hukunta yadda yau ɗinmu watakila za ta kasance, musamman ma idan muka yi wa junanmu cakulkuli akan me ya faru jiya.
Wannan haka yake. Kuma su wane ne suka yi mulkin a wancan lokacin, kuma su waye za a ɗaura, me suka yi?
Masha
Kaga da irin abubuwan da waɗannan da aka ce za a ɗaura su ɗin, kwamiti ta amince da su, su idan muka duba muka gani cewa sun yi wani abin tagomashin da za a ce eh, sun yi dace da wannan kujerun nasu ko ba su dace ba. Kaga shi ma da irin wannan za mu taimaka, za mu iya yanke ma kanmu hukunci duka ga baki ɗaya.
Gaskiya ne. Kin san babban abu dai shine a duk sanda aka taho irin wannan zango ɗin, 'yan Najeriya suna ƙara fahimtar yanayin mulki.
Wannan haka yake.
Tunda dama ita dimokuraɗiyyar tamu ba ta kai ga sauran manyan ƙasashen duniya ba.
Yanda ta tsaya
In muka duba irin ƙasashen first world countries, ma'ana ƙasashen da suke sahun farko a ci gaba, kamar ƙasar Amurka, kamar ƙasar Ingila da wasu ƙasashe irin su Faransa da sauransu, wanda sun yi nisa a fagen mulkin dimokuraɗiyya. Amma a Najeriya, in aka dawo Afirka, za ki ga cewa Najeriya, duk da cewa dai mun taho sosai, amma mulkin dimokuraɗiyya har yanzu tatata yake yi a Najeriya. Amma alhamdulillahi, mutane suna ƙara fahimta.
Kaga kamar yadda wannan zaɓen da ya gabata, kaga ya abu ya gudana, mutane sun nuna ma duniya cewa dimokuraɗiyya in Allah ya yarda a Najeriya ana sa ran za ta tsaya da ƙafanta, tunda inda za ka duba da dama wasu inda wanda bai musu abin da ya dace ba sun yi amfani da ƙuri'arsu sun cire shi, sun tabbatar da cewa sun kawo wanda suke tunanin cewa zai musu adalci in ya tafi. To duka kaga idan har ana haka, aka baka shekara 4, idan baka yi abin da ya dace ba, to ka dawo gida.
Gaskiya ne.
Wani ya koma. Wani ma inda ma dan banda ma a ce tsarin ya kai ga cewa sai an yi shekara 4 ne, wani ma daga shekara 1, 2 aka ga bai yi ba, tunda dama in ka je shekara 1 dole sai ka zauna ka yi hasashen me ka samu, me ka tarar zuwa shekara 1, shekara 2. Ko da su 'yan siyasan da kansu suna faɗin cewa wai idan aka musu shekara 4 kaman aikensu aka yi. Wai idan aka yi haƙuri suka sake komawa, a nan ne wai za su samu
To kin ga irin wannan Kiranyen inda za a riƙa yin sa akai-akai, to za a tsaftace yanayin yadda tafiya aikin yake tafiya, ko kuma in ce harkar ta dimokuraɗiyya take tafiya.
yadda za su taimaka.
Da zarar mutum ya yi sati 2, wata 1, wata 2, shekara 1, aka ga dai wani tafiya haka tafiyar tsutsa yake, sai a yi masa kiranyi, a dawo da shi gida, a tura wanda aka yarda da shi. To da yake maganar muna yin ta ne akan majalisa ta 10. Ita jam'iyyar APC ta yi riga malam masallaci, ana iya, za a iya cewa, domin ta fito ta fara nuna ga inda take so.
Haka.
To, fatan da za mu yi mata shi ne Allah ya sa ba ta yi zaɓin tumin dare, saboda yanzu a majalisa ta dattawa ma mutanen da suka nuna alamun suna son su yi takara suna da yawa, kamar su shida ne. To haka majalisar wakilai, ba ma mutum ɗaya ko biyu ba su ma. To don haka abin da ya fi ba 'yan Najeriya sha'awa shine a daina zancen wane ya fito daga kaza, wane ya fito, wa zai iya ɗaukar Najeriya daga halin da take ciki ya tsamar da ita ya kai da tudun mun tsira.
Wannan haka yake.
Majalisa ta tara sai ta ɗimauce, ta yi shiru, ta yi likimo, ta yi shiru, aka tara wa Najeriya ɗimbin basussuka. Na biyu, harkar Rashin wannan taɓarɓarewar harkar tsaro ya zo ya zama tun ana ji a wasu wurare, tun muna ji kamar mafarki har
Rashin aikin wurare wanda ma kana nesa, sai ka riƙa jin anya wannan ko abun ma da gaske yana faruwa. Yau gashi ya same mu har a cikin gidanka. Dan dai a yanzu aƙalla a ƙasar zaka ga dai idan ka tara mutum 10 zai yi wuya a ce kai mutum kusan tara sai ka ji in bai ce wani na kusa da shi ba, sai ya ce ko maƙocin shi ko ɗan uwan shi irin wannan abun haka ya faru da shi.
Yau wato kin ga irin wannan abun ba zai yiwu a ce kullum kai kana tsaye ne sai mutum ya ce maka riƙe mun ɗana in daki naka. Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ba zai yiwu.
To don haka abin da 'yan Najeriya suke fata shine wannan majalisa ta 10 wanda a karon farko a tarihi ba a taɓa haɗa 'yan majalisa kamar yadda aka haɗa a yanzu ba.
A waɗannan ɓangarori haka.
Saboda a yanzu ne aka samar da mutane masu ilimi suka shigo cikin system. Aka samar da mutane masu sanin harkar siyasa suka shigo cikin wannan system. Aka samar da mutanen da 'yan ƙasa suka yarda da su, suka zaɓe su da hannunsu suka shigo. To kin ga akwai ƙalubale, akwai shingaye wanda muke fatan ba za mu iya cewa ga abin da zai faru an jima ko gobe ba. Wannan sanin gaibu sai Allah. Amma za mu tsaya mu ƙara kira ga majalisa, su kansu 'yan majalisar da kuma jam'iyya mai mulki ta gane cewa fa yanzu fa kiɗa ta canza. Dole kuma Alhamdulillah.
ya canza. Sai kuma bi su tare da addu'a. To jama'a masu kallo, in ba ku manta ba kuna tare da mu ne a shahararren tashar nan naku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan naku mai farin jini na Ina Kwanan Ku. To jama'a masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar nan naku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan naku mai farin jini na Ina Kwanan Ku. To a yanzu dai kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan yi ratsi.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
To madalla, barkamu da dawowa. To Malam Al'amin, wani abu da yake bani mamaki a rayuwar nan da muke cikin shi yanzu, sai ka ga idan ka fita ka tsaya a bakin titi, sai ka ga idan mata 10 za su wuce, kusan zan iya ce maka takwas ko tara za ka iya samu duka zawarawa ne. Don ma wani ma in ba ka kalla ba, ba za ka iya tantance budurwan da bazawaran ba. Kuma ma a yanzu kuma abin da zai daɗa ɗaure maka kai shi ne, sai ka ga ita bazawaran har ta fi waɗannan 'yan mata farin jini. To kai a irin wannan duba, Malam Al'amin, ya kake kallon wannan lamarin, ko in ce me yake kawo irin wannan matsalolin da ka ga dai a yanzu yawan mace-macen aure ya yi yawa, abin ya wuce ma tunanin mai tunani, har wasu ma za ka ga su suna ma sha'awan to su ma su shiga kawai su fito?
Gaskiya ne. To kin ga wannan maudu'i, Hajiya Zainab, maudu'i ne da a koda yaushe za ki ji ana tattaunawa.
Wannan haka yake.
Duk inda aka je za a ce to wai meye dalilin mace-macen aure?
Gaskiya.
Duk inda aka samu irin wannan majalisa haka, ko a kafar sada zumunta, ko a kafafen yaɗa labarai, ko a masallatai, ko a cikin ana mata sun haɗu da sauransu, za ki ji ana cewa to kaza kaza, kowa da nasa abu.
Wannan haka yake.
Malamai sukan yi wa'azi, sukan yi huɗuba, masana sukan shiga su fita, wasu ma ƙungiyoyi suna fitowa da dabaru daban-daban su ce to da Allah idan kuɗin auren ne ya yi tsada, akwai ƙungiyoyi da suke ba da tallafi.
Wannan haka yake.
Akwai wasu gwamnatoci ma da suke fitowa su ce to su sun ɗauki nauyin yin kaza da kaza da kaza, a tara mutane a ɗaura musu aure. Duk mun gani.
Haka yake.
To amma duk waɗannan abubuwa da ake yi bai hana abin faruwa ba.
Wannan gaskiya ne.
Bai hana yawaitar yau ki ji an ce da wahala ki haɗu da mata kamar yadda kika ce guda 10, a ciki za ki ji wannan aurenta ya mutu, wata ma ana ƙirga mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wata kuma 'ya'yanta shida ne, kowanne daga cikin 'ya'yan Iya, uban daban yake.
Kuma wani abun ban mamaki ko da zaka ce abin da zai ɗaure maka kai, sai ka ga wani an yi auren ma wani ko wata 3 cikakke ba a yi ba.
Ka ai magana kenan. Yanzu alal misali, idan muka ce to duka za mu dunƙule waɗannan abubuwa, sai mu ce to wa'azin ne ba a yi? Ai ana yi.
Gaskiya.
In kika duba za ki ga babu lungu da saƙon da ba za ki tarar da akwai islamiyya ba.
Ai babu.
Babu wani layi, wani titi, wata unguwa da babu limami, ba masallaci, ba masallacin juma'a tukuna ma, ballantana masallacin sallan ratibi da sauransu.
Gaskiya.
Babu wanda ke da waya a hannunsa da zai kunna minti 5 bai ji ana wa'azi ba.
Wannan gaskiya ne.
In ma baka da waya, kana tafiya za ka ji wani yana yekuwar wa'azi.
Haka.
To abin da ya kamata mu tambayi kanmu, duk da wannan samun ilimin, duk da wa'azin da ake mana, duk da karatun Alkur'ani da muke, wani in yana karatun ma sai a rantse balarabin ne yake, ba ma baƙin mutum ba.
Haka. Wannan haka yake.
To sai mu tambayi kanmu, anya akan daidai muke tafiya kuwa?
Gaskiya.
So kin ga wannan tambaya ce ta ni da ke, kowa ya tambayi zuciyarsa.
Wannan haka.
Idan fa an ce da akan gaskiya kake, misali mu ɗauki sallah, ce aka yi sallah tana hana alfasha da almunkari.
Wannan Haka yake.
Ayan Alkur'ani. Ko? To sai kuma mutum idar da sallah yanzu yana fita ya je cuci wani. Anya sallar yayi?
Gaskiya zai wuya.
Kin ga wannan to kin ga wannan fage ne na malamai.
Imanin ma ga baki ɗaya sai ka ce Wannan
To amma mu ai practically muke kallon al'amari. Sai mu dawo batun auren. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana faɗan wannan, ya ce ku aure ku hayayyafa na me?
Alfahari da ku ranar gobe kiyama.
To shin wani irin alfahari?
Wannan haka yake.
In ko muna yi da gaske ne, anya za mu samu wannan tuntuɓen?
To ai ni abin da nake gani shine, Malam Al'amin. Za ka ga su da yawa wasu auren da ake yi yanzu, za ka gani wasu auren sha'awa ne. Wasu kuma yakan yi auren ne, mene za a kawo min daga gidan matan? Wani kuma shi kawai akwai wani abin da yake nema ne, to da zaran ya samu sai ga sai abubuwa. Wata kuma ita ne dai, ko ka san akwai wanda za ta ce ma da ya zo za ka ji ana cewa akwai hawan jini, akwai ulcer, ka ji wai saboda tsabar rashin, zan iya cewa to dan dai gaskiya sai in ce sanin rashin darajar iyaye ne. Tunda har za ka kira duk wanda ya haifi ɗa, ka gan shi, ka aura, kana so ko kana kuma so ka zauna rayuwa, ka yi rayuwa da shi wanda kake tunanin cewa rayuwa ne na har abada, kuma rayuwan da zai kai ka ka shiga aljanna ne. Ai bai kamata ka kira iyayensa da wannan suna ba. Kuma wata kuma za ka ga ita a'a, ita kaɗai take so ta zauna ba tare da wani ba. Wanda idan har da ita kaɗai take so, kuma irin waɗannan za ga sun fi yawa ne a cikinmu, cikin irin gidajenmu, irin waɗannan batutuwan sun fi fitowa daga nan. Ko ka ga wata ta ce ita ba za ta ɗauki cin kaza, yin kaza, yin kaza, kuma alhalin fa a cikin gidansu wannan abin da ya fi wannan ma shi take yi.
Yana faruwa. Ai kamar yadda na yi shimfiɗa a farko, ni dai ina ganin malamai suna da ayyuka a gabansu kuma suna daidai gwargwado.
Suna kuma yi.
To fine, malami kaɗai bai isa ba.
Haka.
Sai ni da ke da duk sauran masu kallon mu, kowa ya ji a ransa cewa don me yasa zai aure tukuna.
Wannan gaskiya ne.
In ya san dalilin auren, a kawo ilimin aure a baje a faifai. Shin me ya aure? Ba wai Wani abokina ya taɓa ce mani shi in ya kalli al'amarin Bahaushe sai ya ji kamar zai samu hawan jini, sai ya daina.
Kafin ma a amince mishi ba.
Sai ya samar ma kansa sauƙi.
Haka.
Yake cewa to ai shi galibin Hausawa ba wai addinin ya fi damunsu ba, a al'adance suke tafiya.
Gaskiya. Gaskiya.
To tunda ko a al'ada ce, akwai wata al'adan da take daidai, tana tafiya daidai da addini, kamar al'ada ta alkunya. Musulunci ce wanda yake da kunya yana da imani. To kin ga ya taho. Amma akwai wata al'ada baƙa ce, ba ta da hurumi a musulunci. In ka ɗauke ta ka yafa.
Mun aro ta ba.
Yawa. So therefore, wannan topic ɗin topic ne da ake zance a ko'ina. Amma ni a nawa ɗan ƙaramin sanin shi ne, nawa ra'ayin, gaskiyar magana, ana barin shirin ne tun rani, muna yawan mistake, muna yawan kuskure. In za ka yi aure, yi bincike, ba haramun ba ne.
Haka.
Me halin wannan, me ɗabi'unsa, me kaza, me kaza. To daga nan za ka haɗa biyu da biyu su zama huɗu.
To amma ai kuma Malam Al'amin, ta ɓarayin naku sai ya iya cewa so tari mazan da yaudara suke zuwa. Ita kuma mace a lokacin idon ta zai rufe, ta ga cewa ita fa in ba wani ba duk ko me za a ce mata ita sam ba ta yadda ba.
To ai kamar yanzu ake so a fara wannan shirin.
kawai cewa Amma a wannan cewa kawai ita shi kawai take so. To Malam Al'amin, kafin dai ka ce komai lokaci ya kawo mana.
A wannan da kin naɗe ni da baibai.
A ba haka
Dama na san sai an gangaro cewa maza kaza, to shikenan na yi shiru.
A wannan gaskiya na faɗa wannan.
To na yi shiru.
To masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kasance yau. Mun bar ɗauko batu akan lamarin da ya shafi shugabancin wakilci da zami na majalisar dattawa da kuma na majalisar wakilai. Daga baya kuma mun tattauna akan abin da ya shafi rayuwarmu na yau da kullum. Allah Ubangiji ya samu dace. Duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarki. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, kai har ma da TikTok, Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin ɗaukan nauyi ko kuma tallata hajojinku, za ku iya bibiyan mu ta sashen mu na kasuwanci ta lambar waya kamar haka: 08099124425 ta manhajan WhatsApp, 08099124425 ta manhajan WhatsApp banda kira. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aiki na da ya sada da ku, Usaini Ismail, sai baƙonmu wato Al'amin Ciroma. Ni Zainab Idris nike cewa ina kwanan ku.